Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 4 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 28 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Matashiya TV ta sake zaƙulo wasu ƙauyuka da al'umma ke rasa rayuwarsu, musamman mata masu juna biyu, sakamakon rashin kyan hanya. Mutanen ƙauyukan a Kano sun ce da yawan mahukunta sun san da damuwarsu, kuma hanyar ce guda ɗaya wadda suke zirga-zirga wajen kai marasa lafiya asibiti. Rahoton zai zo muku a nan gaba. Shugaban ƙungiyar malaman jami'a a Najeriya, Farfesa Chris Piwuna, ya ce cikin yarjejeniyar da suka kulla da gwamnatin tarayya har yanzu babu ko guda da gwamnatin ta cika. Shugaban ya bayyana haka ne yayin wata tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Trust. Ya ce har yanzu ana ƙulla yarjejeniya amma gwamnatin ba ta cika ko guda ɗaya ko da ɓangaren ma'aikatar ilimi ba. Shugaban hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa Najeriya, Kayode Opeifa, ya ce ya ɗauki alhakin hatsarin jirgin ƙasa da ya faru a titin Abuja zuwa Kaduna ranar Talata. Sannan ya nemi afuwa da yafiyar al'ummar ƙasar. Shugaban ya bayyana haka ne yayin tattaunawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels. Jam'iyyar APC a Najeriya ta ce har yanzu ƙofa a buɗe take ga masu son tsayawa takarar shugaban ƙasa ƙarshen inuwar jam'iyyar. Sakataren tsare-tsaren na jam'iyyar, Alhaji Suleiman Argungu, ne bayyana haka yayin wani taron manema labarai da aka yi a Abuja. Ya ce duk da cewar gwamnatin da wasu masu ruwa da tsaki a jam'iyyar sun yarjewa shugaba Tinubu domin zarcewa wa'adi na biyu, hakan ba zai hana ko su ya sa su rufe ƙofa ga masu sha'awar tsayawa takara a ƙarƙashin jam'iyyar ba. Wani rahoto ya nuna cewar mutane 1,722 aka yi garkuwa da su yayin da aka biya kuɗin fansa da ya kai naira biliyan 2.57 cikin watanni 12, wato shekara guda. Rahoton da aka tattara daga watan Yuni na shekarar 2024 da ta gabata zuwa watan Yuli na shekarar 2025 ya tabbatar da cewar an hallaka mutane 762 yayin da aka kai hare-hare sau 997 cikin shekara guda. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa muna lafiya.